Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Ka tashi ka karanta mana.
Kai Kamal, kai. 2 plus 2, 4.
Tashi ka karanta mana. Ya wai me ke damun ka ne haka?
Wallahi Kamal, cikina ne da san an mun duka. Wallahi ban maganin rubutun da ke fitowa wallahi. Kai wallahi.
Ina san me ke damuwan ka, yaya.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe.
Ka haddace?
Na haddace. Allah ya kai mu gobe, na san ni zan zo na ɗaya.
Aikin Rizoli Cafe kenan. A yayin da ka ji jikinka ya riƙe maka, ka kasa yin komai, to ka nemi Rizoli Cafe. Yanzu nan kana shan shi an wuce gurin. Ƙanina ya kawo min Rizoli Cafe. Na sha shi kuma na gamsu. Ku sha Rizoli Cafe.
Duniyar daɗi.
Wannan haka yake.
Ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe.
Idan na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Rikici, rikici, rikici. Rikici.
Rikici.
Yaya gani lafiya kuwa?
Na ga har yanzu abokinka ko ɗaya bai zo ba. Da haka ne dole mu ba da jinin nan a cikin satin nan. Da haka ne.
Haka ne yayana, na ga abokin ba wanda ya zo saboda sun ga ana neman su.
To lafiya kuwa na ga ba su zo ba, me yake faruwa ne?
Haka ne yayana, shi yasa na yi tsafi, yanzu abokina yana iya zuwa kowane lokaci.
Tabbas ƙanina ya yi, wanda ma da ka musu tsafin na san za su ya yi ƙanina.
Ha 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 ha.
Wai menene yasa in dai na yi ma yayana magana sai in na ce mai abokanai ne sai ya dinga ku ha ba wai da kuke yi haka ne, wai ko kun manta ko abokan juna ne tuntuntuni. Yana suna amma na samu satan ansa. In suka faɗi suka suma zan samu abu goge musu wannan tsilla jikinsu. Tabbas haka zan yi. Tabbas tunda da na same su suna faɗa zan ce musu su abokanai ne, suna faɗuwa zan fito da abin goggoge musu. Allah ya kai mu.
Yaya har yanzu bai dawo ba, lafiya kuwa? Haka ne ƙanina Malik, bari in duba in gani. Ga shi nan zuwa, ga ma shi nan zuwa. To daga ina yake? Ka ce ga shi nan zuwa, daga ina yake? Ya kamata mu san inda yake. Shi ma bari in ƙara dubawa in gani. Ga shi nan dai zuwa daga gurin dutsen Lala.
Rikici. Rikici. Rikici.
Nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Adamawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir.
Abokina, Ina so in shigo gidan nan. A ko? Me kake nufi? Ban fahimta. Kake nufi ne? Me kake nufi da ni ne wai?
Wa ke tambaya? Banza kawai, wa kake tambaya?
Ya Aliyu, me kake nufi da ni ne? Me kake nufi da ni ne, ya Aliyu?
Ina, bari in tafi gidan yanzu, dole sai na je na ansu.
Yayana, lafiya kuwa ka je gun Dutsen Lola?
Littafi na, gold ɗina, duka yana gun Aliyu. Ka ji ko, Malik?
Wane ne kuma Aliyu?
Malik, baka san shi ba, wannan shahararren mugu ne Aliyu. Gaba ɗaya abu na shi ya ɗauka kuma ne Aliyu. Ya daɗe dama yana muganci, yanzu ya shiga samu ina abubuwan muganci, ai sai abin da ya samu.
Yayana, ka san abin da za a yi kuwa?
A ban sani ba, me ya Sabturo?
Wa'innan wa'inda ka juya musu da ƙwaƙwalwarsu. Ka dawo mawa wa'innan wanda ka juya musu ƙwaƙwalwa, ka dawo musu da shi, ni kuma zan san abin da zan yi.
Me za ka yi? Me za ka kenan iya Sabturo? Me za ka yi?
In ban da sakaci nan, ta za a ce wai dutse da gold da littafi duk sun ɓace a gunka? Ta za a ce haka ne kake kiran ka da mai ƙarfin iko? A ta haka za ta faru a ta?
Yana guna ne fa alji, daga hadari ya zo da iska gulbin ya ɓace, littafi kuma hakun shi aka je aka ɗauke. Ka taimake ni, Dutsen Lola, na san kai kake taimako na, ka ce yau ba za ka taimake ba Dutsen Lola, ina cikin tashin hankali, ka taimake ni.
Bilal, ka haska min, ka nuna ma yayan shi yadda nake ba shi hukunci. Dan dole ne a san hukunci ya san ya yi zunubi, ya aikata babban laifi. Ka haska.
Cikina ya min sanyi, me yake faruwa ne?
Ya kalli su ƙwaƙwalwar nan da ake dukan.
Mene kai? Kai?
Kalle, Kalle inda suke dukan shi.
Ƙanina. Ƙanina.
Ya mu taimake shi.
Tsaya, ai ba zan iya shiga ba gaba ɗaya, ba zan iya shiga ba. Ba zan, amma zan yi wani abu, zan yi wani abu yanzu nan.
Ya a taimake shi.
Bari zan yi wani abu.